Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da malamai da ainihin sharifai, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu almajirai baki ɗaya, kasatan mabiya wannan channel namu mai tarin albarka, wato Taskar Asirai Malam TV, muna muku barka da ainihin shan ruwa. Ga Ramadan nan ya zo ƙarshe, to Allah ya sada mu da daren Lailatul Qadri, kuma Allah ya sa muna daga cikin masu rabo a wannan wata mai alfarma. Insha Allahu ta'ala, yau kuma ga mu ɗauke da wani sirri ne babba, sirri ne babba bi iznillahi ta'ala, kuma sirri ne wato ismul azim ne mai girman gaske, wato yana nan sirri ne wanda aka ciro shi daga Salatul Fatihi lima ugulika. Eh, sirri ne babba, kuma wannan sirri ne da ana yin sa ne akan in kana cikin ƙunci. Ba a so ma mutum yana cikin wadata da jin daɗin rayuwa ya yi sa, saboda girman sirrin da ƙarfin shi. An fi so ma ka shiga ƙunci na rayuwa da baƙin ciki, sai ka aikata wannan sirrin, to biiznillahi ta'ala za ka ga ikon Allah. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga abun al'ajabi daga cikin wannan sirri na Salatul Fatihi lima ugulika. Kuma kamar yadda na faɗa, ba a so ka ainihin fara yin wannan aikin sai ka tabbata kana cikin ƙunci na rayuwa da baƙin ciki. To yanda ake aikin, ana fara shi ranar Lahadi. Bayan ka gabatar da Miftahul Amali, insha Allah. Sannan wannan sirri dai har ila ismul azim ne akan kowane buƙata kana cikin ƙunci za ka yi shi. Insha Allah ta'ala za ka samu biyan buƙata bi hurmatin Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, daman sirrin sa ne insha Allah. To yanda ake yin wannan sirrin, ana ainihin rubuta wannan katimi sai a wanke a sha. Sannan za a sake rubuta a yi laya a ɗaura a hannu ko kuma a ɗakin da kake aiki, musamman ma ka ɗaura ko a jikinka ko a kan casbinka. To bayan ka gabatar da Miftahul Amali, a rako'in za ka yi bayan ka yi raka'ataini guda biyu, ka karanta kowane a cikin raka'a na farko bayan Fatiha alam nashrah, raka'a na biyu, raka'a na biyu bayan Fatiha iza ja'a. To bayan sallama za ka karanta Salatul Fatihi lima ugulika zuwa ƙarshe ƙafa 313. Sannan sai ka karanta Li'ilafi Quraishin ƙafa 313. Sannan sai ka karanta Ya Allahu ƙafa 100, sannan Ya Jalilu ƙafa 100, sai kuma Ya Ilahu ƙafa 100. Sannan sai karanta Ya Majidu ƙafa 100. Sannan sai karanta Ya Hadi ƙafa 100. Sannan sai karanta Ya Dayyanu ƙafa 100. Sannan sai karanta Ya Hakimu ƙafa 100. Sannan sai karanta Ya Maliku ƙafa 100. Sannan sai karanta Ya Latifu ƙafa 100. Sannan sai wannan sakandamin Amtal Hujjal Mahadani, Amtal Hujjal Mahadani, Amtal Hujjal Mahadani, Amtal Hujjal Mahadani Za ka karanta shi ƙafa 313. Sannan kuma sai ka karanta wannan huɗuba, ana karanta shi ƙafa, wato ƙafa uku, in ƙafa 25 ake karanta wannan huɗuba. Huɗuban kuma yana da ainihin ɗan tsawo, insha Allah za mu karanta shi ku ji yadda ake yin sa a taƙaice. Za ka fara yin salatin Annabi ƙafa uku kowane iri. Misali, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sai ka fara subhanal malikul hayyul qayyum, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi, subhanal malikul quddus, subuhu quddusun rabbana wa rabbul mala'ikati war ruhi, subhanal aliyul a'la, subhanahu subhanahu wa ta'ala, bi hurmatika ya arhamar rahimina, wa sallallahu ala khairil khalqihi Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Za ka karanta shi ƙafa 15. Sannan kuma sai ka sake yin salati ƙafa uku ga Annabi. Misali, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Sai kuma ka karanta la ilaha illallahu aliyul azim, la ilaha illallahu mannanu qadim, mannanu qadim, la ilaha illallahu hayyul qayyum, la ilaha illallahu rahmanir rahim, la ilaha illallahu, la ilaha illallahu alwasi'ur rahim, la ilaha illallahu rahimul karim, la ilaha illallahu hayyul alim, la ilaha illallahu maliki yawmiddin, la ilaha illallahu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allahumma inni as'aluka bi ismikal azim wa antal azim al hayyul qayyum, hayyul qayyum al dahirul mudahhiru qadirul muqtadiru bi hurmatika ya arhamar rahimina. Wa sallallahu ala khairil khalqi, wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Za ka karanta shi kuma ƙafa 25. Sai kuma shi wannan ainihin hatimi za ka wato rubuta shi ɗaya, za ka rubuta ƙafa ɗaya da muradinka a ciki, ka wanke ka sha. Sannan ka sake rubuta ƙafa ɗaya, ka yi laya ka ɗaura a kan casbinka. To kullum in za ka yi aikin za ka yi Miftahul Amali. Kuma yawanci 'yan uwa za ka ji suna tambaya kan Miftahul Amali, duk da mun ba da amsan shi tun a baya. Miftahul Amali shine idan ka zo yin kowane aikin muka ji mun ambaci Miftahul Amali, za ka ainihin yi sallah, za ka yi alwala, ka sa tufafi mai kyau, ka sa turare mai kyau. In mun ambaci turare, to da turaren za ka yi aiki. Sai ka yi sallah raka'a biyu, kowane raka'a bayan Fatiha alam nashara da iza ja'a, ta biyu bayan Fatiha alam nashara da bayan Fatiha, na farko dai bayan Fatiha alam nashara, na biyu bayan Fatiha iza ja'a. Sai ka yi sallama, sai ka kawo istighfari 100, salatin Annabi 100, hailala 100. Sai ka ce hadiya zuwa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi niyya kan aikin da za ka yi, sai ka shiga, sai ka fara yin aiki. Haka za ka yi. To wannan aiki da ake gani fa, to a cikin kwana 3 ake yin wannan aikin. A kwana 3 za ka yi. Ba wai kwanaki da yawa za ka ɗauka kana yi ba, kwana 3 kacal.
To biiznillahi ta'ala kai kwana 3 kana wannan aiki, za ka ga abin al'ajabi, za ka yi mamaki sosai. Ko wani irin ƙunci da kake ciki za ka fita cikin gaggawa bi iznillahi ta'ala. Kuma 'yan uwa, kar a ainihin wasa da wannan sirrin, a yi ƙoƙari a yi sa insha Allahu. To nan za mu ainihin dakata. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq, nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, assalamu ala mursalin, walhamdulillahi.